Allah ya gama kowa da rabon shi, ku ce amin. Allah ya biya bukatan kowa, ku ce amin.
آمين.
Yana roƙon Allah ƙasanmu Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya.
آمين.
Ƙasanmu kuma yadda muka yi zaɓe lafiya, malam ya ji daɗi, duniya suka yaba. Yana roƙon Allah gaba ma Allah ya sa haka da sauran ƙasashen duniya duk baki ɗaya, albarkan sirrin wanda muka yi zaman maulidi tare da shi.
آمين. آمين.
تنزل البركة، تنزل البركة في أرض غانا إلى يوم الدين.
Yana roƙon Allahu akbar. Amin jama'a. Amin. Wai Shehu na roƙon Allah, Allah ya ci gaba da saukar da albarkatu masu yawa a cikin ƙasan ga namu Ghana. Kuma wannan albarka in ya sauko, ƙasa albarka da kuɗi da abinci da kaya da loruka, su Land Cruisers, su irin lorin National Chief Imam, ga su ga su ga su ne. Allah ya kawo mu kowa da yawa, ku ce amin. Wai Allah ya ba kowa, kuma Allah kar ya yanke har ran tashin kiyama.
قال الشيخ أن البركة أهم شيء.
Shehu ya Shehu Tijani, Maulanmu Shehu Tijani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, kaga albarka ita ce mafi muhimmanci fiye da dukkan komai gaba ɗaya.
قال إذا كانت في شيء يعرف، وإذا لم تكن في شيء أيضا يعرف.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wai Shehu ya ce, in albarka na cikin wani abu, in yana tare da wani abu ko wani, to an gane. Haka kuma in albarka ba shi tare da mutum, ko ba shi tare da abu, ko ba shi wuri, to kuma an gane.
ومثل بالحيوانات، قال انظر إلى الأنعام، إلى الإبل وإلى البقر وإلى الضأن وإلى المعز، في كل يوم تذبح بقرا أو تذبح ضأنا أو تذبح معزا أو إبلا، ومع ذلك هم لا يلدون إلا مرة مرة.
Allahu akbar.
قال وانظر إلى الكلاب، يلدون 10 أولاد مرة واحدة ولا يأكل منها أحد، لكن لا تراهم أبدا، لا ترى أبدا قافلة من الكلاب، لا تراها.
Na'am. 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 Na'am.
لكن في كل يوم ترى قافلة من البقر أو قافلة من الضأن أو قافلة.
Allahu akbar. Allahu akbar.
قال الشيخ لأجل بركته.
Allahu akbar. Wai shehun mu Shehu Ibrahim sai yana misalin albarka a cikin jikin dabbobi.
رضي الله عنه.
Ya ce ka duba kamar su shanu, raƙuma da raguna da akuyoyi, kullum ka samu labari ana ta yanka su ne.
Ajiye sabuwar kuma.
Kullum ka samu ana ta yanka su ne, har da mayanka inda ake yanka su.
ومع ذلك موجودون دائما.
Amma kuma za su haihu, ba su haihuwan ɗiya da yawa, ‘ya'yansu bai wuce ɗa ɗaya. Saniya za ta haihu bai fin ɗa ɗaya ko raƙumi, kuma kullum ana yanka su. Tare da haka kuma suna ta yawa a duniya. Kuma kana jin garke, ga garken shanu, ga garken raguna, ga na awaki. Wai me yasa suke ta yawa tare da kuma haihuwansu ɗaya ɗaya ne? Saboda albarka. Wai ka komo ta huska na biyu, ka dubi wurin su karnuka da aladu. Idan aladiya in za ta haihu, ‘ya'ya tana haihuwan ‘ya'ya suna kai 8, tana haihuwan ‘ya'ya fiye da haka. Karya idan za ta haifi ɗiya tana haifan ‘ya'ya da yawa. Ka ji kare ta haifi ‘ya'ya da yawa. To me yasa baka jin labarin a ce maka ga garken karnuka ko ga garke na aladu, ko ka samu labarin ga mayankan yankan aladu ko ga mayankan yankan karnuka, tare da suna haifuwa da yawa? Wayan ga kuma ga su da garke garke, kuma ana yankan su kullum, kuma su suka fi yawa. Bambancin da ke tsakani, wayannan Allah ya sa musu albarka, wayancan kuma Allah bai sa musu albarka ba.
نسأل الله أن يبارك في أرض غانا وفي سكانها.
Akan wannan shine Shehu ya ce to shi ma zai tsaya a matsayin kakan shi, ya roƙi wannan albarkan nan ya zuba shi ƙasan ga namu. Yana roƙon Allah Ubangiji ya sauko da albarkatu da yawa a cikin ƙasa. Na yi sharhin albarka ɗazu. In an ce ma albarka, kar ka tsamma wani abu ne.
Ba shi ke gwada abin nan da yawa maganganu na yawa.
Kuɗi ma albarka ne, lafiya albarka ne, kana ji ko jin daɗin rayuwa albarka ne.
Ba inda gishirin shi na
A ganka da ba ka samu.